إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
في آية أخرى.
Ya zo cikin wata ayar.
أن ينزل عليه شيء من التوبة عنه.
Wa fi riwayatin ko? A wata riwayar ya zo wai shugaba ya kasance yana son ina ma kar a saukar masa da wani abu wanda zai kore su mushrikan Maka gabaransa. Na'am.
وذكر هذه القصة.
Ya ambaci wannan labari.
وأن جبريل عليه السلام جاء
Ya bayyana cewa mala'ika Jibril ya zo wa shugaba sallallahu alaihi wasallama
وعرض عليه السورة.
sai ya bijirar da wannan sura gare shi, wato suka yi bitarta da shi.
فلما بلغ كلمتين
Wai da yayin da ya zo kan daidai wannan kalma, waɗannan kalmomin guda biyu
قال له:
inda yake faɗa a tilkal gharani qul'ula wa inna shafa'ataha la turtaja, wai da aka zo daidai nan sai Jibril ya ce da shugaba
ما جئتك بهاتين؟
wai bai zo masa da wannan kalmomin ba.
فحزن بذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Wai sai shugaba ya shiga cikin baƙin ciki.
فأنزل الله تعالى تسلية
Wai sai Allah ya saukar da wannan aya da za a ambata saboda rarrashi ga shugaba.
قال يأتي وقوله الآية.
To, yaya haka? Wa ma arsalna min qablika ko?
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي.
Eh, sai Allah ya saukar da wannan aya, wai ake rarrashin shugaba ake cewa to ai ka kwantar da hankalinka ya Rasulullahi, ba farau akan ka ba. Ai duk manzannin ma da muka aiko a gabaninka ɗin su ma wato haka shaiɗan yake musu in sun tashi tilawa, ya jefa musu wahami a ciki.
الآية.
Har zuwa ƙarshen wannan aya. Da kuma faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, tabbas ya Rasulullahi ba su kusata su fitince ka ba, ba su samu nasarar haka ba.
فاعلم أكرمك الله
Ka sani Allah ya girmama ka
أننا
cewa muna da marƙa guda biyu a cikin abin rikitarwa wannan hadisi.
أحدهما في توحيد العشر
Na farkonsu a cikin tabbatar da raunin asalin wannan tatsuniya.
على
Marƙa ta biyu abin ginawa a bisa sallama ma, in mun ga dama ma mu gwada yalwar ilimi, mu ɗauka ma wannan tatsuniya ta inganta. To akwai dabaru na ilimi da za mu ɓullo mata, za mu iya bayar da amsa, a ɗauka ma ta inganta, mu tafi akan hakan.
أما المعقول الأول أما المأخذ الأول
Ma'akhadhu. Amma marƙa ta farko
فيكفيك أن هذا
to ya ishe ka cewa shi wannan da ake kiransa hadisi, wanda al haƙiƙa ba hadisi ba ne, tatsuniya ce.
لم يقبله أحد من أهل الصحة.
Babu ɗaya daga ma'abota littafan sunna waɗanda suka tattara ingantattun hadisai wanda ya ruwaitar da wannan. Gaba ɗayan waɗanda suka ruwaitar da hadisai sahihai a littafansu ba su kawo wannan tatsuniya ciki ba.
ولا رواه ثقة.
Wala Muwatta, wala Bukhari, wala Muslim, wala Tirmizi, wala Ibn Hibbana, wala Ibn Khuzaimata, wala Hakim an-Naisaburi.
ولا رواه ثقة.
A cikin marwaitan wannan tatsuniya ma mutum ɗaya amintacce babu shi.
سند كريم متصل.
Eh, babu wani amintaccen masanin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ruwaitar da wannan tatsuniya da isnadi lafiyayye. Gaba ɗayan asanidun da suka ruwaitar da wannan tatsuniya, gaba ɗayansu lalatattun isnadai ne.
وإنما أولئ به
Babu wanda aka jarabta da wannan tatsuniya da kuma ire-irenta na daga tarkacen abin da bai ma kamata a ruwaitar da shi ba, sai wasu daga malaman tafsiri masu rakice-rakicen komai don su nuna wato kamar wata gwaninta ko bajinta, yawaita bayani akan aya. To garin haka aje a yi ta rakice-rakice da lafiyayye da abin da yake ba lafiyayye ba, duk a tarkato a ƙunsa su a ƙarƙashin bayanin aya. To ire-iren waɗannan malaman da kuma malaman tarihi su ma waɗanda ba sa tankaɗe da rairaya a cikin abin da za su hakaita na tarihin nasu, to su aka jarabta da ire-iren wannan tatsuniyoyi.
المولعون بكل غريب.
Waɗanda ake ƙawatar da su da dukkan wani labari wanda yake baƙo, su sun mafi marmarin ire-iren waɗannan ɗin abin da dama ba a ma saba jinsa ba, abin da yake baƙo ne.
المتلقفون من الصحف كل صحيح وسقيم.
Masu caccafkewa daga littattafai dukkan abin da yake ingantacce da wanda yake ba ingantacce ba. Shehuna Alƙali Bakru ibn al-Ala'i ya gaskata.
المالكي حيث قال.
Bakru ya sa maka ko? To ni kuma a nan Abubakarin. To shi ɗin ne dai, kuma ya fi shuhura dama da Abubakarin ɗin. Shehu Ibn al-Arabi kenan. Abubakar Ibn al-Arabi, ba Muhyiddin Ibn Arabi ba. Ibn al-Arabi, faqihi muhaddisi. Shi ko shehun namu, duk shehun nan namu ne. Shi wannan shehun mu ne a fiqhu da hadisi, sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ko Shehu Muhyiddin Ibn Arabi, to shehun mu ne a fagen ihsani, a baban ma'arifa, sanin Ubangiji tabaraka ta'ala.
حيث قال.
Eh, ya gaskata inda ya ce,
لقد بلي الناس ببعض أهل الأهواء.
Haƙiƙa an jarabci mutane da shashin malamai masu bin soye-soyen zukatan ransu, musamman daga malaman tafsiri.
وتعلق بذلك الملحدون.
Wannan adafin adafi ne bayani. Wato bayani yake suwa yake nufi da ahlul ahwa'i. Kuma kangararru sun ta'allaka, sun liƙe a jikin irin wannan tuɓa-tuɓai na malaman tafsiri.
مع ضعف مذهبه.
Na ƙalatihi, tare da raunin shashin masu ciro ire-iren waɗannan labarai.
واضطراب رواياته.
Da kuma raurawar riwayoyin ire-iren waɗannan labarai waɗanda sun fi kama da tatsuniya.
وانقطاع إسناده.
Da katsewar isnadin labaran nasu.
واختلاف كلماته.
Da kuma ma irin bambarkwai ɗin kalmomin da suka ruwaitar na waɗannan labarai.
وقائل يقول.
Akwai mai faɗa da yake cewa wai wannan gurin mata auku ne shugaba yana halin sallah.
وآخر يقول.
Waninsu kuma yana cewa
قال في
wai shugaba ya faɗi haka ne a cikin wato a cikin dandalin mutanensa.
حيث أنزلت عليه السورة.
A inda kuma wai a nan ne aka saukar da wannan sura ta wan najmi.
وآخر يقول.
Shi kwaɗayan yana cewa
قال
wai shugaba ya ma faɗi haka ne yana a halin gyangyaɗi. Wai a halin magagin bacci kuma sai waɗannan kalmomi suka suɓuto daga bakin shugaba.
وآخر.
يقول
Shi kwa ɗayan cewa yake
بل حدث
a wai zancen zuci yake, to bai ankara ba ashe abin da yake zanta a cikin zucin kuma sai ya fito kan harshensa. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Waɗannan ma qadaru Rasulallahi haqqa qadrihi.
وآخر
Wannan wasanni haka, wannan shirbici, irin wannan shirbicin a haƙƙin wani tabbataccen malami ma salihi na wannan al'umma ma bai kamata su zo suna wannan shirbicin akai bare shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. A ta wannan zuƙi ta malle, wannan shato tasa, wannan shato tasa, wannan shato tasa.
وآخر يقول
Wani ma cewa yake
من الشيطان
wai daga shaiɗan waɗannan kalmomi suke,
قالها على لسان
wai shaiɗan ya furta su a harshen shugaba, wal iyazu billahi.
وأن النبي صلى الله عليه وسلم
Wai kuma yayin da shugaba ya karanto ga Jibrilu har yake faɗar cewa tilkal gharani qulqula wa inna shafa'ataha la turtaja, sai Jibrilu ya ce da shi aqra'atuka, wai ba haka ya koyar da shugaban ba, ba haka ya karanta masa ba.
وآخر يقول
Wani ma cewa yake a ba ta kan harshen shugaba waɗannan kalmomi suka fito ba, a shaiɗan ne ya bai dinga kutawa a zukatan ya nasa ya nasa da suke kewaye da shugaba ɗin, sai suka ji kamar ma'aikin Allah ya faɗi hakan, a halin bai faɗa ɗin ba, amma su saboda shaiɗan ya kuta musu sai suka ji cewa ya faɗa ɗin.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Eh.
ولما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ذلك
Yayin da labari ya komo wa ma'aikin Allah cewa ai yau kuma ga ya maɗiɗin da ake yi a gari cewa yau an ji baƙon al'amari daga gare ka, yau kai ne da yaban gumaka kuma.
قال والله ما
Ma'aikin Allah ce ina rantsuwa da Allah ba haka Allah ya saukar ba, Allah bai saukar min da yaban gumaka ba.
لا غير ذلك من الاختلاف.
Har zuwa wani wannan na daga sassaɓawar riwayoyin ko marwaita wannan tatsuniya.
ومن حكيت هذه الحكاية عنده
Anhu, wanda kuma aka hakaito wannan tatsuniya gare shi
من المفسرين
na daga malaman tafsiri, alkamalu lillahi, kamar su Shehu Ibn Jaririn at-Tabari da su Ibn al-Munzir da su Ibn Abi Hatim, sun samu tuntuɓan alƙalami sun kawo wannan tatsuniya a tafsiransu.
التابعين
Da kuma tabi'ai waɗanda su ma suka samu zamiya suka hakaitar da wannan tatsuniya, kamar Ibn Shihabin az-Zuhri, kamar Abubakar ibn Abdurrahman ibn Hisham, kamar Sa'id ɗan Jubairu, duk suna daga waɗanda aka hakaitar da wannan tuntuɓe gare su.
لم يسندها أحد
To babu ɗaya gaba ɗayansu tun daga su waɗannan masu tafsirin har zuwa kan waɗannan tabi'an, ba wanda iya kawo mana isnadi lafiyayye na wannan tatsuniya.
ولا رفعها إلى صاحب.
Babu ɗaya daga cikinsu da iya ɗage riwayar wannan tatsuniya ce ga wani sahabi daga sahabban ma'aikin Allah da aka ji wannan tatsuniyar daga bakinsa. Duk wannan tatsuniya iyakacinta tabi'ai, amma ba wani sahabi ma da ta iya ƙetarawa aka girba masa aka ce ai wane ne daga sahabbai ya rawaito wannan.
وأكثر الطرق عنه فيها
Mafi yawan hanyoyin riwaya gare su a cikin wannan tatsuniya rarrauna ce, ɓalɓaltacciya ce.
باهية وفي حديث عن أبي بشر
Isnadin da aka yi raf'insa kurin aka danganta shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama shine hadisin da Shu'uba ya rawaito, ya ce shi kuma wai ga Abu Bishr, shi kuma ya ce ga Sa'idu ɗan Jubairu, wai shi kuma ya ce ga Ibn Abbas. Amma kuma ya ce fi ma asabu a zatansa, wai a zato yana zaton ga Ibn Abbas.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Wai yana zato Ibn Abbas ya ce shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance a Makka, sai ya ambaci wannan tatsuniya.
قال أبو بكر البزار.
Mala Abubakar Albazzaru ya faɗa.
هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم
Wannan tatsuniya mu ba mu san cewa ana rab'inta ana ruwaito ta ga shugaba ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama
بإسناد متصل
da wani isnadi wanda yake sajajje tiryan tiryan daga wanda aka fara ji daga gare shi har a kai kan ma'aikin Allah. Babu wata hanya ta isnadi ƙwaya ɗaya da wannan tatsuniya take da ita da take da irin wannan ittisali, wanda ma har ma ya ma inganta ko zai ma iya yiwuwa a ambace shi.
إلا هذا.
Sai wannan da aka ce Ibnu Jubairin yana cewa wai yana zaton Ibnu Abbas.
ولم يسنده عن
Inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. In har ya inganta ga shi Sa'id dan Jubairin, to wannan zaton nasa sai a bar masa kayansa.
ولم يسنده عن شعبة إلا
Babu kuma wanda ya kawo isnadin zai danganta shi ga wani marwayaci na gaba
إلا أمية.
Sai Umayyatu.
نعم، وغيره يرسله عن
Wani Umayyatun kuma yana wato irsalinsa ne, baya ambaton wani sahabi a cikin jerin silsilar wannan ta zo mu jita. Suna ruwaitowa ne ga Sa'id ɗan Jubairu kurin, a nan suke tsayar da ita.
وإنما يعرف عن
Wannan tatsuniya dai ta fi shuhura cewa an ruwaice ta ga Dihiyatul Kalbi.
عن أبي سالم.
Shi kuma wai ya ruwaita ga Abu Salihin As-Sammanu. Shi kuma wai ya ce ya ruwaita ga Ibnu Abbas. Wanda malaman hadisi wannan silsilar ita suke kira da silsilatul kadhibi. In ka ji hadisi an ce maka daga Kalbi, shi kuma Kalbi daga Abu Salihin As-Sammanu, Abu Salihin As-Sammanu shi kuma ya girba ta ya ce daga Ibnu Abbasin. To wannan ita malaman hadisi suke kira silsilatul kadhibi. Kaji waɗannan guda uku a jere, to silsilatul kadhibi kenan. Amin.
وقد بين لك أبو بكر
Haƙiƙa shi Abubakar Ibn al-Arabi ya bayyana maka, ya yi ma bayani, Allah ya ƙara rahama gare shi. To ba Ibn al-Arabi, al-Bazzaru, Abubakar al-Bazzaru.
أنه لا يعرف من طريق
Cewa wannan tatsuniya wato ba a ruwaice ta ta wata hanya ma har da za a iya ambatar ta ba sai ta kan wannan ta silsilatul kazibi din.
وفيه من الضعف ما نبه عليه.
Wannan isnadi kuwa abin da malamai suka faɗakar a kansa na daga rauni yana cikinsa. Kamar da muka ambace, tare da kuma aukuwar ma shi kansa ma wanda aka jingina shi Sa'id ibn Jubairin da ya tashi da awar cewa ya ji ga Ibn Abbasin, bai iya cewa ya ji ga Ibn Abbasin ba, sai ya ce wai yana zato Ibn Abbasin ya ci.
الذي لا يوثق به.
Wanda wannan kokonto ba za a iya aminta da shi ba.
ولا حقيقة معه.
Babu kuma haƙiƙa a tare da kokonto.
وأما حديث
Amma hadisin shi Kalbi,
فإنما لا يجوز الرواية عنه.
to yana daga abin da bai ma halatta a ruwaitar da gare shi ba.
ولا ذكره.
Ko ambatansa ma bai kamata a ce wani malami ya yi ba.
Saboda ƙarfin rauninsa da ma irin yadda ya shuhura da girba ƙarya.
وما أشار إليه
Irin yadda shi Abubakar Albazzaru ya yi nuni zuwa ga wannan haƙiƙa.
رحمه الله.
Allah ƙara rahama gare shi. Abin da ya zo dai daga wannan al'amari a abin da ya inganta na hadisin shugaba sallallahu alaihi wa sallama,
صلى الله عليه وسلم
cewa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya karanta suratu wan najmi
وهو بمكة
a halin yana Makka, wato kafin hijira aka saukan masa da ita.
فسجد معه المسلمون.
Saboda irin wato gwaninta da musiƙa bayan balagar irin tsari na sauti mai gigita hankali wanda suratu wan najmi ta ƙunsa, bayan ya gama karanto musu wannan sura daga farkonta zuwa ƙarshenta, to duk waɗanda suke gurin ma'aikin Allah ya yi sujjada ga Ubangiji, duk wanda yake gurin daga musulmi har mushrikan gaba ɗaya aka faɗi aka tafi aka surmanya ana sujjada ga Ubangiji tabaraka. Da mutane da aljanu ma da suka halarci wannan majalisi da aka saukar da ita suratu wan najmi.
هذا توحيده من طريق النقل.
Abin fa da ya faru kenan fa kurin cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gama karanto suratu wan najmi, gaba ɗayan wanda suke wajen wanda suka saurare ta sai suka faɗi suna sujjada ga Ubangiji. Shikenan aka samu waɗancan ƴan zuƙi ta ballan su kuma sai suka ƙirƙiro abin da suka ƙirƙiro, suka ce a ai ga abin da aka faɗa wanda shi ya jawo ma har kafiran ma da suke wajen ma suka faɗi suna sujjada. Amin. Madarar Ƙur'ani ce ta buge su, ba wannan shirkar da kuka kuta ba. Amin.
فأما من جهة المعنى
To wannan ta ɓangaren isnadi kenan, gashi nan raɓa-raɓa yake, raga-raga yake.
فأما من جهة المعنى
In muka komo ta ɓangaren ma'anar da wannan tatsuniya kuma ta ƙunsa, wato matinin tatsuniyar tasu,
فقد قامت الحجة
to haƙiƙa hujja ta tabbata, kuma al'umma ta yi ijma'i, malam musulunci baki ɗayansu,
على عصمته صلى الله عليه وسلم
a bisa kariyar Allah ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama gabarin irin wannan ƙazanta da ƙasƙanci.
أما من تمنيه
Yanzu ta inda za ku gane taɓargazar da aka yi a wannan tatsuniya. Yanzu mu ɗin nan musulmin nan na yau, 'yan shekara ta 1447 daga hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu ɗin nan musulmin akhiru ajibi zanabi na ƙarshen zamanin nan, kun dai san irin lalacewar da musuluncin mu yayi a wannan zamani, kun san irin raunin imanin mu mu musulmin wannan zamani. Yanzu abin da za ku gane ɓarnar da waɗancan ashararai suka yi da suka kuta wannan tatsuniya, yanzu duk lalacewar musulmi a yau zai iya ƙirƙira wa Allah wani abu a cikin wata sura daga surorin Alƙur'ani ya kutso ta shegantaka
Na. Zai wuya.
a ciki.
Za ta yiwuwa.
Idan mai bin shehunnai ne yanzu ya isa ya kutso wata shegantaka ya ce ga wani, ya ƙaro wata aya ta yaban shehunsa. In masu bin 'yan siyasa ne yanzu akwai wani shakiyin da ya isa ya kutso wani abu na yaban wani shugabansa a cikin aya Alƙur'ani. To duk a tsallake mu musulmin yau fa babu wanda zai iya wannan taɓargaza. To ya kuke ganin musulmin zamanin ma'aikin Allah?
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya kuma wai a ce wai duk ma an tsallake wai shi kansa shugaban fa wai ake magana a kan wannan.
Sai masha Na.
Haba.
Na.
Wal iyazu billahi. Malaman da suka yi tuntuɓan alƙalamin rubuta wannan tatsuniya dai Allah ya yafe musu.
Amin.
Allah gafarta musu.
Amin.
Amin.
Amma min tamannihi.
Amin.
Amin. Dole alƙawari ne na Allah, bawa gajiyayye ne, daga lokaci zuwa lokaci kuma sai Allah ya bayyana da gajiyawarsa.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya lamunce kamalarsa shine sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka alkamalu lillahi.
Amma min tamannihi an yunzala alaihi.
Amma da awarsu cewa a cikin wannan tatsuniya wai shugaba wai wani lokaci ya so ina ma Allah ya saukar masa da abin da za a yabi gumaka a cikinsa.
مثل هذا من مده آلهة غير الله.
Eh, to ya burin a saukar masa da wani abu irin wannan na yaban wani abin bauta ba Allah ba.
Wa huwa kufrun.
To wannan kafirci ne tsagwaransa. Da haka kenan suna cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam wal iyadu billahi, wato suna danganta masa wannan kenan. Wato har yana marmarin wani abu wanda kafirci ne tsagwaransa, wal iyadu billahi.
Aw an yatasawwara.
To da Allah musulmi mu dinga yau kanmu adalci. Ku duba ku ga magabatan nan namu, in an ci karo da abin da aka kira shi hadisin, in ya zama bai inganta ba, ku duba ba kyalewa malaman mu suka yi ba, ba shiru suke yi ba, ba barin abin suke wuce ba, tsayawa suke yi su zare alƙalami, su fiƙe alƙalami, su iyar da amanar da Allah ya ɗora a wuyansu. Haka ba kara zama kunnan kurin gaba ɗaya sunan kurin ake binta su saka ba. Duk hadisin da ya cancanci a bindige shin ko a soke shin, wallahi malaman mu sun riga kowa zuwa bindige shi da su. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba shine bai sani ba. Rashin sani kuma ba uzuri ba ne a musulunci. Dan Ubangiji ya yanke hanzarinka, ba ce aka yi ka zauna ka naɗa kanka ka hakimce ka zama kai ne wato masanin masana. In ka gano abu shikenan, in baka gano shi ba shikenan. Cewa aka yi da kai fas'alu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamuna, kuma fawqa kulli dhi ilmin alimun, haka Allah ya ce. Amin. Amin. Da kan akwai abubuwa da suka shiga muku rintsi game da sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba ku hakimce da jahilci ku dinga ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku je wajen ma'abota lamarin, ku je wajen masana lamarin, ku je wajen wanda ya cancanci ya tantance, ya tankaɗe, ya rairaye. Amma yau an zo an koya musulmi kowane ƙaton jahili shikenan sai ya zauna ya zama shehun shehunnai. Shi zai faɗi wannan hadisi ƙarya ne, wannan hadisi ya yi karo da ƙur'ani. Me ka sani na ƙur'ani? Me ka sani na hadisi? Tsarki mutum bai gama sani ba, amma shi yake da bakin ya dinga kasassaɓar. Ba abin takaici in kana shiga social media na kaga wai kowane kare da doki yanzu ya naɗa kansa shi zai dinga zaƙulo hadisan da ba su inganta ba. Wai ba ku san haɗarin ƙaryata manzon Allah ba ne? Ba ku san duk hadisin da kuka ƙaryata a halin ingantacce ne, ba ku san manzon Allah kuka ƙaryata ba? Duk hadisin da ya inganta ka ƙaryata shi a halin ya inganta, kai ka ƙaryata shi, to ba Bukhari ka ƙaryata ba in ka ƙaryata, ba Maliku ka ƙaryata ba, ba Muslim ka ƙaryata ba, shugaban halittan ka ƙaryata. Ina hankulan al'umma suke tafiya? Addini ya zama abin wasa, yayi arha haka. Yanzu ku duba a shafan nan dai tunda aka shigo ismin nan na bi aikin fa da ake ta yi kenan. A zaƙulo wannan hadisi, a bi shi da harshe na ta haƙiƙi na ilimi, a kalle shi ta nan, a dubo shi ta nan, a bincike shi ta nan, a tace mana, a tankaɗe mana, a rairaye mana, a fito mana da abin da zai dace da ingantacciyar koyarwa ta Alƙur'ani da ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aikin da ashabar take kenan. Da kai gangancin ƙaryata Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan hadisi guda ɗaya, wanda ya inganta kai ka ƙaryata shi. Gara ka yadda da hadisi 1000 wanda ba su inganta ba aka danganta wa sayyidina Rasulullahi. Ina faɗa muku wannan, ina sake nanata muku saboda mas'alar mai haɗari ce. Hadisai in ka yarda da su, in sun kai duk waɗanda ka aminta da su, waɗanda kuma ba su inganta ga sayyidina Rasulullahi ba, ba kai ka kuta wa manzon Allah ba, ba kai ka ƙaga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in ya inganta ka ƙaryata, a nan kuma kai ne ka ƙaryata manzon Allah.
Ya salam. Allah ka kiyashe mu.
In ka ƙaryata, kai ka ƙaryata shugaba. Amma in wani ya kuta ƙarya ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, baka samu hujjar ƙaryata shi ba, ka gaskata shi, ba ta inda wannan ƙaryar da ya girba za a ce kai ne ka ƙaga manzon Allah ita. Kuma la taziru waziratu wuzar ukhra. Amma wanda ya inganta ka zo kai gangancin ka ƙaryata shi, to fa kai ne fa ka ƙaryata da kanka. Duk wanda kuma ya ƙaryata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallama da musulunci. Ba za ka zama musulmi ba a yayin da ka ƙaryata Allah, ba za ka zama musulmi ba a yayin da ka ƙaryata ma'aikin Allah. Babu bambanci kuma tsakanin ƙaryata Allah da ƙaryata ma'aikin Allah. Ƙaryata manzon Allah shine ƙaryata Allah, ƙaryata Allah shine ƙaryata manzon Allah.
Allah ka kiyashe mu.
Allah kiyashe mu. Amin. Amin.
Aw an yatasawwara alaihi shaytanu.
Ko shaiɗan ya sauwaru a surar ma'aikin Allah, ko surarsa ta kamanni ko surarsa ta murya, a ce ya saci muryar ma'aikin Allah. Kamar da wasu riwayoyin tatsuniya suke faɗa cewa wato muryar ma'aikin Allah ya sata shi shaiɗan ɗin a daidai lokacin da ma'aikin Allah yake jawo waɗannan ayoyi na suratul wan najmi, shi kuma sai ya saci muryar ma'aikin Allah yana kawo kan afaratumul lata wal uzza wa manata thalithatul ukhra, kafin ma'aikin Allah ya jawo ayar gaba sai wuf wai sai ya ari muryar sayyidina Rasulullah, shi kuma sai ya kutso da tilkal garani qulqula wa inna shafa'ataha wa la turtaja. Wannan shi ba mustahili ne. Allah ba zai bar shaiɗan ya sallado ga sayyidina Rasulullah da irin wannan sanan, ko da bai sallaɗa a kansa shi a kan kansa ba, ya sallaɗi wajen satar kamannin manzon Allah, ko ya sallaɗi ta wajen satar irin muryar manzon Allah. Allah ba zai taɓa bashi wannan kafar ba, bai kuma taɓa bashi ita ba.
Wa yushabbiha alayhi.
Ba wai a zahiri ba, ai abinda manzon Allah yake gaya mana a mafarki ma shaiɗan baya iya satar kamanninsa, ba iya kwaikwayon kamanninsa.
Gaskiya ne.
Da haka sai na Rasulullah yake cewa da mu duk wanda ya yi mafarki da shi, to da shi din ya mafarki. Sai fa innahu la tamathalu shaytanu, shaytan ba iya shiga kamannina. Sallallahu ta'ala alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah.
Amin.
Amin.
Wa yushabbiha alayhi alqur'ana.
Bare ya samu tafarkin cuɗanya alƙur'ani da cakuɗa shi ga ma'aikin Allah.
Hatta yaj'ala fihi ma laysa minhu.
Har a kai ga haddin da za a ce wai shaiɗan ya iya girbo abin da baya daga alƙur'ani ya cusa shi cikin alƙur'ani.
Wa ya'taqida an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama anna min al-qur'ani ma laysa minhu.
Kuma wai har a samu wai wata rana ko wata lahaza da wai za a ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ƙudirce wani abu cewa yana daga alƙur'ani a halin ba alƙur'ani ba ne wannan abu.
Hatta yunabbiyahu Jibril alaihi salam.
Wai har sai da ya zo suna bitar sura da Jibril, wai Jibril yake cewa da shi ba haka na saukan maka da ita ba. Wal iyazu billahi.
Wadhalika kulluhu mumtani'un fi haqqihi sallallahu alaihi wa sallama.
Dukkan irin wannan shirwaci da suka kawo korarre ne a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Aw yaqula dhalika an-nabiy sallallahu
Ai daga inda shaiɗan ya zama yana da wannan kafar akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ai risalar ta ruguje gaba ɗaya. Saboda in har yana da ikon yayi wannan sau ɗaya, ashe yana da ikon yayi fiye da sau ɗaya. To kuma a ina zai ja birki?
In har yana da ikon ya dinga yi wa ma'aikin Allah haka, ya zai bar? Ai babu surar da za ta tsira Alƙur'ani, kowace ma sai ya rikita ta, kowace sai ya cakuɗa ta. Haka shi gaba ɗayan aikin da ma'aikin Allah, in aka kuskura aka sawwaro yiwuwar haka, sai gaba ɗayan risala ta manzon Allah ta gama rugujewa kenan.
Gaskiya ne. أو يقول ذلك النبي صلى الله عليه وسلم من قبل نفسه.
Ko kowa irin yadda wasu ‘yan kasassaɓa suka girma suke cewa shi shugaban shi ne ma ya ƙirƙira hakan, ya ƙaga da kansa.
عمدا أو سهوا.
Sawa'un sun faɗi cewa shi ya furta haka da gangan, ko sun ma saya sun ce da rafkanuwa ne ya furta haka.
وذلك كفر.
Hmm?
وذلك كفر.
Wannan kafirci ne tsagwaransa. Ai hukuncin girba Allah ƙarya kenan. Duk wanda ya girba Allah ƙarya ya kafirta. Allah bai ce ba, ka ce Allah ya ce, ka gama kafirta.
الله أكبر.
Kamar shugaban ne.
صلى الله عليه وسلم.
Duk wanda ya girba sayyidina Rasulullah ƙarya, shi ma ya kafirta. Dan haka ake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
وهو معصوم من هذا كله.
Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam abun karewa ne daga dukkan wannan shirbici da suka girba.
وقد قررنا بالبراهين والإجماع اسمته صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa mun tabbatar ta kan hujjar ijma'in malaman musulunci da kuma wato hujjar kariyar da Allah ya yi ga hujja ta hankali, mun tabbatar da irin kariyar da Allah ya ba wa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
من جريان الكفر على قلبه.
Daga gudana a duk abin da yake kafirci ne a zuciyar ma'aikin Allah.
أو لسانه.
Ma'aikin Allah duk abin da yake kafirci ne ko zancen zuciyarsa ma baya yi, wasu wasansa ma baya yi.
أو لسانه.
Bare kuma a ce ma ya gudana akan harshen shugaba.
لا عمدا ولا سهوا.
Wannan ba ta yiwuwa a haƙƙin ma'aikin Allah bisa ganganci ko bisa rafkanuwa.
أو أن يتشبهه عليه.
Aw an
يتشبه عليه.
Yashtabiha.
نعم.
Yashtabiha alaihi. Sai ku gyatta, ku gyatta, ku gyatta.
Sai a gyara, gyara.
Yashtabiha. Amin. Aw an yashtabiha alaihi ma yulqihi al-malaku.
أو أن يشتبه عليه ما يلقيه الملك.
Ko abin da mala'ika yake saukarwa na wahayi gare shi a ce ya rikice masa.
نعم.
Ya rasa yaya wahayin da aka saukar masa yake.
مما يلقي الشيطان.
Daga irin abin da shaiɗan zai jeho masa na ruɗani, wai saboda abin da shaiɗan zai jeho masa na ruɗani.
أو يكون للشيطان عليه سبيل.
Ko ya zama shaiɗan yana da wato wani tsani zuwa gare shi.
أو أن يتقول على الله. أو أن يتقول على الله.
Ko kuma ya zama shugaba sallallahu alaihi wasallama, wal iyazu billahi, ya zama a sawwara cewa zai iya ƙaga wa Allah, ya faɗa abin da Allah bai faɗa ba, ya ce Allah ya faɗa.
لا عمدا ولا سهوا.
Da sallaɗo shaiɗan gare shi da ya faɗi abu ya danganta shi ga Allah a halin Allah bai faɗa ba. Wannan korarre ne a haƙƙin ma'aikin Allah, ba zai taɓa yin haka ba bisa ganganci, ba kuma zai yi haka ba bisa rafkanuwa.
نعم.
Shaiɗan ba zai sallaɗi gare shi ba akan wani abu ya sa shi wani abu da ganganci ko ya sa shi wani abu bisa rafkanuwa.
وقد قال الله تعالى.
Haƙiƙa Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل.
Da wani ne ƙagawa zai ƙaga mana shacin zantuka ya kutsa cikin Alƙur'ani.
الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
وقال تعالى.
La'akhadna minhu ko bil yamin wa laqata'na minhu alwatina Kuma minkum min ahadin anhu hajizina.
نعم.
Wannan shine hukuncin wanda duk zai girba ƙarya ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Ita ma wannan aya dai tuni din na nuna muku fassarar ta yanda in za mu yi mata fassara lafiyayya. Fiɗaban nan ba ga shugaba take ba. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, ba ambaci fa'ilin ba. To inda sau da dama ake kuskurewa sai a ɗauka cewa sayyidina rasulullahi shine fa'ilin. Sai a ɗauka cewa sayyidina rasulullahi shine fa'il. To shi kuma in ma ka ce haka, ai ayoyin da suka gabaci ma wannan aya, a wajen mafi yawan malamai ai ayoyin ba akan ma'aikin Allah suke magana ba, akan Jibrilu ake magana. Da haka kenan inda ma zai yi a ce ga wanda aka ambata a gabanin wannan ayar kiɗaba take koma, to ai ba sayyidina rasulullahi ba ne, Jibrilu ne. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, kamata ya da sai su kaddaro cewa Jibrilu da shi ake, amma ba da sayyidina rasulullahi ba, tunda mabiyocin sun tafi zuwa ga cewa su waɗannan ayoyin da suka gabata da Jibrilu ake. Innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. To ai mabiyocin su duk suna cewa wannan Jibrilu ake magana akai. Da haka ai ya fi kamata can da aka taho gangara aka taho kan walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, to ya kamata ya zama Jibrilu ake nufi. To bare ba ɗayan biyu, ba Jibrilu ake nufi da fiɗaba ba, ba shugaba ake nufi da fiɗaba ba. Zance ne Allah ya shi Magami, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, wato mutaqawwilun.
Na'am.
Walau taqawwala alaina mutaqawwilun ba'd al-aqawili, to ga sakamakon sa. Da wani mai kage ko mai kirkira zai kaga mana wasu zantuka ya danganta mana daga abin da Allah bai faɗa ba, ya danganta wa Allah, Ubangiji ce to ga sakamakonsa. Za mu danƙe shi danƙa ta tsanani, danƙa ta ƙarfi, mu tsinke majinaciyar wuyansa. Kuma in muka danƙe shi, duk wanda ya mana haka muka danƙe shi, duk duniya ba wanda ya isa ya karɓe shi ya ƙwace shi daga danƙar mu. Wannan fiɗa ba ta sayyidina Rasulullahi ba ce.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات.
Da a taƙadiri zai yi a ce za ka karkata zuwa gare su ko da karkata ‘yar ƙanƙanuwa, ashe da mun ɗanɗana maka rukun uƙubar rayuwar duniya da kuma rukun uƙubar rayuwar lahira.
الآية.
Karanta wannan aya har ƙarshenta.
ووجه ثاني.
Da haka aya tana cewa kenan sayyidina Rasulullah bai karkata zuwa gare su ba, komai ƙanƙantar karkata bai karkata zuwa gare su ba. Amin.
ووجه ثاني.
To wannan fuska guda ce daga cikin fuskokin. To fuska ta biyu.
نعم، وهو استحالة هذه القصة.
Wanda shine kore wannan labari baki ɗayansa.
نعم، نظرا وعرفا.
Takan hujja ta hankali da kuma hujja ta al'ada.
نعم، وذلك أن هذا الكلام
Wannan ko saboda cewa shi wannan zance
لو كان كما روي لكان بعيد الالتئام.
Da ya kasance ya auku irin yadda suka ruwaita, tilkal gharani qul ula wa inna shafa'ataha la turtaja, to da ya zama bambarakwai.
نعم.
Da ba zai iya haɗuwa da abin da ya gabace shi na aya da kuma abin da ya zo a bayansa na aya ba.
متناقض الأقسام.
Mai warware ne juna na sassansa.
ممتزج المدح بالذم.
Yana mai cakuɗar yabo, cakuɗa yabo da kuma zargi a waje guda.
متخاذل التأليف والنظم.
Mai ɓalɓaltaccen tsari na zance da kuma jeri a cikin zancen.
ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم ولا من بحضرته من المسلمين.
Saboda zai haɗu kuma da in hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ya za ka haɗa mana tsakanin wannan kuma da kuma tilkal gharani ula wa inna shafa'ataha la turtaja? Ina ɗaukaka ga waɗanda Allah yake cewa ma anzalallahu biha min sultani, yana cewa in hiya illa sama'un illa asma'un sammaitumuha antum aba'ukum. Ya za ka haɗa da wannan kirari kuma da aka kuta aka girba, har ma da wata tamallan ta cewa wai ma hacci to ma wai za su wai gunki wai zai ceto a ranar lahira, wal iyazu billahi, amin.
ولما كان النبي صلى الله عليه وسلم ولا من حضرته من المسلمين.
Wala ma kuma da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai kasance ba, wala man bi hadarati, wala wanda yake a gaban manzon Allah din na daga musulmi
من المسلمين وصناديد المشركين
da su kitatiman mushrikan gingin gingin din Qurayshawan.
مما يخفى عليه ذلك.
Da ba su kasance daga wanda wannan gambiza za ta faku ta ɓuya gaburansu ba. Da a nan take ba wai shugaba ba, ba wai musulmi da suke a tare da shi ba, su kansu mushrikan suka ji wannan kutse za ka kutso shi tsakanin waɗannan ayoyin, za su ji gambiza, zancen ya yi burwatsai, bai saje da juna ba.
وهذا لا يخفى على أدنى متأمل.
Wannan gano haka ba abu ne da zai ɓuya ga mafi ƙanƙantar mai tunani ba.
فكيف بمن رجا حلمه؟
Ya ga wanda tunaninsa da nauyin hankalinsa ya rinjayi na kowa, shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda ake cewa in aka ajiye wato hankali da Allah ya ba wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a ɓari guda, aka ɗauko hankula na dukkan talikai daga farkonsu zuwa ƙarshensu, hankalin halitta a muƙabilin hankalin sayyidina Rasulullahi ba zai wuce ƙwayar rairayi ƙwaya ɗaya ba a cikin rairayin duniya baki ɗaya.
Wasallam.
Ba rairayin garinku ba, ba rairayin ƙasarku ba, a rairayin duniya gaba ɗaya.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
واتسع في باب البيان.
Me wannan hankalin wanda ba zai kiyastu ba ya fi gaban kamawar hankulanmu, irin miƙidarin nasa hankalin da irin zurfin nasa hankalin da irin nauyin nasa hankalin, shi za a tunkaro da wannan wasanni.
نعم. واتسع في باب البيان.
Kuma
واتسع في باب البيان.
Kuma a yanzu Ban ji fa'ili ba ne.
نعم. ومعرفة فصيح كلام علمه.
Kuma iliminsa ya yalwata a cikin babun gwaninta zance na larabci da azancin zancen na larabci.
نعم. ووجه ثالث.
To wannan fuska kenan mai zaman kanta ta biyu. To fuska ta uku kuma.
أنه قد علم من عادة المنافقين.
Cewa haƙiƙa an sani yana daga al'adar munafikai.
ومعاند المشركين.
Da makangaran nan na mushrikai.
وضعفة القلوب.
Da masu raunin zukata na daga muminai.
والجهلة من المسلمين نفورهم.
Da sauran masu sauƙin hankali da tunani na daga musulmi, an san saurin wato tarwatsewarsu.
لأول وهلة.
A farkon bara'uwa.
وتخليط العدو على النبي صلى الله عليه وسلم.
Sanda duk aka samu wani abu wanda ya wato ya ƙetare hankalinsu da tunaninsu, suka kasa kama shi iya tunaninsu, A irin raunin hankalin da Allah ya ba su, da sun ji wani abu wanda su suke ganin bakuncinsa, yanzu yanzu ka ji har wasu sun so maridda.
Subhanallah.
Alƙibla ce fa kawai aka sauya daga kallon Baitul Maqdis, aka sauya alƙibla aka komo zuwa kallon Ka'aba, sai da wasu suka bar musuluncin ba. Ya yau duk ya taso yana ta zagin gumakan, yana muzanta gumakan, yana aibata gumakan, yana aibata bautar gunkin. Katsahan kuma rana guda kuma sai aka ji shi kuma yau shine da yaban gumaka. Wal iyazu billahi. Sai aka ji kuma shine hadda jinjinawa gumaka. Mutum nawa za su bar musulunci a wannan lokacin? Amma sai gashi ba wanda ya ci. Hakan ta faru kenan? An dai girba. Amma ta alƙibla da yake ta farin an yi sauyin nata, ana yin sauyin duk hazo ya mutse, aka dinga ɗauki ba daɗi. Da ya je Isra'i ya dawo ya ba su labari, ai an yi tafiyar dare da shi, ya je Baitul Maqdis cikin dare guda ya dawo, an ma luluka da shi sammai. Ai nan ma sai addinin ya shiga tija tija. Wasu suka ce kai mu abin nan ya wuce kuma tunani, suka ce su sun tsaya iyanan sun bar musulunci.
Ya salamu salim.
Mujarradin kurin fa ya ce an yi Isra'i da shi, an yi tafiyar dare da shi. Waɗanda ba su iya jurar ya ba su labarin an yi Isra'i da shi ba, ba su iya jurar sauya alƙibla. Kaga ba Ka'abar ake kallo aka musanya aka koma Baitul Maqdis ba, Baitul Maqdis suke kallo a farko, suka komo kallon Ka'aba. Ita Ka'abar nan gata ita ce tasu. Ai da murna ma za su yi, su yi maraba da cewa alƙibla ta komo hannunsu. Amma fa saboda raunin hankali da gajeren tunani fa, sai fa da suka rikirkice har barin musuluncin wasu suka yi. Da kuma yau a ce kuma shi da ba a san shi da komai sai yaƙi da gumaka, yaƙi da bautar gumaka, kuma katsahan wai sai aka ji shi wai a ta cewarsu kuma sai gashi ya yabi gumaka.
Na.
Wannan shi ya fi bayar da kafa, ya fi bayar da hujja wanda ma duk zuciyarsa za ta raurawa game da musuluncin, hankalinsa ya rikice game da musuluncin, ya samu irin abin da zai samu na raurawa. Akan wannan ya fi kamata a samu wato ɗimbin al'umma ta yi ridda ta bar musuluncin daga ran da aka samu haka, fiye da irin riddar da suka yi akan alƙibla da kuma riddar da suka yi akan Isra'i da Mi'raji na Sayyidina Rasulullah. Amin. Amin.
وتخليط العدو على النبي صلى الله عليه وسلم
Irin yadda magauta aka san su da cakuɗa lamari ga Sayyidina Rasulullah, su birkice masa lamari.
لأقل فتنة.
Da saboda mafi ƙanƙantar abin da za a iya fitintar musulmi da shi. To yau a ce waɗannan munafiƙai yanzu rundunar munafiƙai su samu wannan garaɓasa, yau shugaba ne wal iyazu billahi a bisa wannan tatsuniya, wai shugaba ne ya zo kuma da yaban gumaka, kuma munafiƙai su ja baki su yi gum.
وتعييرهم Na za su shiru.
Su ƙyale wannan gaba ba su karya ba. Gashi sun samu abin faɗa a kansa, da tayo da hakan tayo ta faru ɗin, da sun samu lagon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da za su rikita sauran musulmi su dama musu lissafi. Amma fa duk ba wani wanda ya motsa komai fa a ciki.
وتعييرهم المسلمين.
Da irin yadda suke gaggawar su samu abin da za su aibata musulmi da shi.
والشماتة بهم.
Su dinga yi musu dariyar gangan ku.
والشماتة بهم الفتنة بعد الفتنة.
Alfainata ba'da alfainati, lokaci bayan lokaci.
نعم. نعم، الفينة بعد الفينة. وارتداد من في قلبه مرض.
Da kuma saurin yin ridda gabaran musulunci
ممن أظهر الإسلام لأدنى شبهة.
a zuciyar wanda wato akwai dama cuta ta nifaƙa a cikin zuciyarsa.
Daga waɗanda a zahiri dama suke bayyanar da musuluncin, amma a haƙiƙar abin da yake ƙunshi a zukatansu, kafircinsu shi yake ƙunshi a zukatansu.
نعم. ولم يحك أحد في هذه القصة شيئا سوى هذه الرواية الضعيفة الأصل.
Sai gashi tare da wannan gurungun ɗuma da suka kitsa ta suka danganta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, amma babu wani mutum ƙwaya ɗaya da hakaitar da wani abu na ƙyagen da aka ce ya faru da wannan hadisa da suke da'awa ta faru da ta faru ɗin.
سوى هذه الرواية الضعيفة الأصل.
Ita kenan wannan riwaya ta tatsuniya sulun gudun, amma ba faɗi wani ya matsa hazo da ta haifar ba. Ba wanda ya hakaitar da wani tija-tija da ta kawo a cikin musulunci, wanda da haka ya faru da musulunci ya gama rugujewa. Irin rugunsumin da zai rugunsumu ta kan wannan gurungun ɗuma, da ba wanda zai iya tsare shi, ba wanda zai iya shawo kansa.
ولو كان ذلك لوجدت قريش بها على المسلمين لوجدت
Amin. Da ko haka ta faru, ai kuwa da Qurayshawa sun samu
السولة.
Da sun samu kafa ta samu tumbi akan musulmi, sayyidina Rasulullahi da rundunarsa.
ولا قامت
Tunda daga sannan kuma ai sun samu abin faɗa, to ai kuma shikenan daga yau ai sai ai shikenan duk an zama ɗaya kuma ai.
بها اليهود عليهم.
Haka zancen ka kira mutane ka ce su ma komo addinin ka su bar bauta gumaka, ai duk bai taso babu shi kuma. Gashi kai da kanka kuma yau ga abin da ka zo da shi, tilkal gharani qulqula wa inna shafa'ataha la turtaja. Ya ba su wannan inda ta yiwu hakan ta faru, Quraish su tsare wannan makamin ba su caccaɓa musulunci shi ba.
Ai da labari.
نعم.
Ai ba za su ƙyale.
ولا قامت بها اليهود عليهم الحجة.
Ga kuma miyagun a gefe guda, Yahudawa. Su ma duk suna nan, duk ai wannan aika aika ai wannan kwamacala, Yahudawa su ja baki su gum, ba su yi amfani da wannan dama sun fatattaka musulunci ba.
نعم. كما فعلوا مكابرة في قصة الإسراء.
Irin yadda suka aikata saboda girman kai gabaran gaskiya a labarin Isra'i, inda suka dinga zuga mutane suna hargitsa musu tunani.
حتى كانت في ذلك لبعض الضعفاء ردة.
Har sai da aka samu su masu raunin imanin da har ridda suka yi yayin da ya ba da labarin Isra'i.
وكذلك ما روي في قصة القضية.
Haka nan abin da aka rawaito na labarin sulhu na Hudaybiya.
نعم. ولا فتنة أعظم من هذه البلية.
Shi ma fa ku ga inda yanda aka kai ruwa rana akan wannan.
نعم.
Tsakanin shugaban sallallahu alaihi wasallama da jama'ar tasa. Sai da fa suka yi tija-tija da yadda ya karɓi sulhu.
لو وجدت.
Suka ce, a ya Rasulullahi, ba ka ba mu labarin ka ce Ubangiji ya nuna maka cewa mun shiga Makka ba? Ya kuma mun zo ga mu muna jin ƙanshin Makkan, kuma za ka yadda da sulhu akan mu koma ba mu shiga Makka ba? Bayan ka ba mu labari ka ce Allah ya nuna maka mun shiga Makka. Makin Allah ya ce musu, ya ce to na ce muku bana,
Ya gwara.
نعم.
na ce muku an nuna min mun shiga Makka bana. Suka ce a baka ce mana haka ba. Ya ce to, ku yi haƙuri za mu shiga.
Allahu akbar.
Tun da ya min wannan alƙawari sai ya cika shi.
Gaskiya.
Za mu cika, amma a yanzu dai ku yi haƙuri. Sai da rarrashi fa ya rarrashe su fa aka juya fa. Akan fa karɓar sulhu fa kurin. Ya zai da irin boran da za su yi inda ya zo da waɗannan tilkal garani qulqula wa inna shafa'ataha laturtaja.
Wai, wai, ba za a yi shiri ba.
Mutum nawa ne za su yi bore a cikinsu? Amma duk shi kenan kurin salin alin wannan abu duk ya zo ya wuce, ba wanda ya yi gezo, ba wanda ya ji anya kushe shi, ba wanda ya ga ya samu lago daga maƙiyan nan aikin Allah, ba wanda ya ga ya samu gaba bari ya karya.
لو وجدت.
Inda ta yi hakan, an samu faruwar hakan.
ولا تشجيب للمؤادي حينئذ أشد من هذه الحادثة.
Kuma da ba wani abu da za maƙiyi zai iya zugo wa ma'aikin Allah al'umma ya cuno su a kansa mafi tsanani daga wannan gurungun ɗuma da aka ce ta faru.
لو أمكنت.
Da ta yiwu ɗin cewa ta faru ɗin.
نعم.
Da haka rashin aukuwar haka hujja ce mabayyaniya akan cewa zuƙi ce ta balle masu kutawa suka kuta.
فما روي عن معاند
Wanda kuma duk ya kuta wannan ba ma sai mun masa wata addu'a ba. Yana nan a yanzu ma yana ɗanɗanar kuɗarsa. Yana shan bano.
فما روي عن معاند فيها كلمة.
Waɗanda kuma suka yi kuskuren da wanda ya kuta ɗin ya kuta ta, su kuma suka yi kuskuren, su kuma suka cafa har suka ruwaitar, to su kuma Allah ya yafe musu.
نعم.
Amma wanda ya kuta wannan ai sai dai mu ce Allah ya tsine masa.
آمين.
Duk wanda ya ƙirƙiri wannan tatsuniya Allah ya tsine masa.
آمين.
Waɗanda suka yi tuntuɓan alƙalami su kuma har suka ma rubuta ta a littafansu, to Allah ya yafe musu.
آمين. نعم. فما روي عن معاند فيها كلمة.
Sai gashi babu wani makangari da aka rubuto ta kalma ƙwaya ɗaya da gare shi da ya tofa akan wannan gurungun ɗuma.
ولا عن مسلم بسببها بنت شفة.
Ba wani musulmi da muka ji ya ce uffan akan wannan lamari.
فدل على بطلانها.
Dukkan wannan sai shirya a bisa gurɓata da kuma ɓaci da ƙaryar wannan tatsuniya.
واجتثاث أصلها.
Da tumɓuke asalinta.
ولا شك في إدخال بعض شياطين الإنس.
Babu kokonto lallai wasu shaiɗanu na Iblis su ne suka kuta wannan ƙarya a zukatan wasu shaiɗanun ‘'yan uwansu na mutane.
أو الجن.
Eh.
نعم.
Ko na aljanu.
هذا الحديث على بعض مغفلي المحدثين.
Suka kuta wannan suka jefa shi a bisa shashin raunanan malaman hadisi.
نعم. ليلبسن به على ضعفاء المسلمين.
Don su rikita ƙwaƙwalwar musulmi masu raunin hankali, masu raunin tunani.
ووجه الرابع.
Amanan min al-ahwali ya khayra ali bi dhilli su'ali.